A yau kuma muna tafe muku da hikayar wata mata wadda ta tsinto wani kyarkeci a daji, ta kawo shi gida don tana jin tausayinsa saboda jariri ne kuma ba uwa ba uba a kusa. Ta ji tausayin wannan kyarkeci, ta ɗauko shi ta kawo shi gida, ta haɗa shi da akuyarta. Za mu ji me ya faru. Kafin nan, ana fatan za ku yi mana subscribe a wannan tasha idan ba ku yi ba, sannan ku yi mana share. Muna godiya, muna muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Labaran Al'ajabi a koda yaushe don samun hikayoyi da labarai da ƙissoshi kala daban-daban don faɗakarwa da ilmantarwa da kuma wa'azantarwa. Muna yi kowa fatan alkhairi. Akwai wata mata da aka ba da labarinta cewa wata rana ta je daji, sai ta ga wani kyarkeci jariri babu kowa a kusa da shi. Gashi kuma daji wanda yake da hatsari. Tana tsoron kada zaki ko damisa ko wata dabba mai hatsari ta zo ta cinye wannan ɗan jaririn kyarkeci. Don haka a yanayin tausayi irin na bani Adama, wannan mata ta ji tausayin wannan kyarkeci, ta ɗauko shi ta kawo shi gida, ta ajiye shi, ta kuma ci gaba da kula da wannan kyarkeci, tana shayar da shi da nonon akuyarta. Haka dai ta dinga kula da wannan kyarkeci tun yana ƙarami har ya girma, ya zamana ya kawo ƙarfi. Ya saba da wannan akuyar kuma ya saba da kowa a gida, ya zama shi ma kamar ɗan gida. Bai san daji ba, bai san uwa ba, bai san uba ba, bai san ɗabi'ar iyayensa ba, tunda bai rayu da su ba. Don haka wannan mata wata rana ta fita uzurinta, dawowarta gida ke da wahala, sai ta tarar da wannan kyarkeci ya yi mata aika-aika, domin ya kai hari akan wannan akuya kuma ya kacaccala ta, ya kashe ta, ya ci abin da ya ci, kuma ya koma gefe yana zare ido. Don haka wannan mata wannan abu ya ɓata mata rai ya kuma ɗaga mata hankali, ganin cewa wannan akuya da nononta ne wannan kyarkeci aka ceci rayuwarsa har ya girma ya kawo ƙarfi, kuma ga shi ana ganin akwai sabo da sanayya da wani abu mai kama da ‘yan uwantaka, tunda wannan akuya ta zama kamar uwa a gare shi. Ya kamata in ma zai riƙa kashe dabbobi, to ya zamana ita kan ya rabu da ita. Abin nan ya ɓata mata rai, ya ɗaga mata hankali, ya dame ta. Har ta rera wata waƙa a cikin yanayi na al'ajabi da na wato alhini da kuma damuwa, tana cewa: akalta shuwaihati wa faja'ta qalbi wa anta lishatina waladun rabibu, guzaita bidarriha wa rabaita fina wa man anbaka anna abaka dhi'bu, idha kana at-tiba'u tiba'u su'in fala adabun yufidu wala halibu. Wannan mata haka ta rera wannan baituka guda uku don alhini da kuma tana mai bayyana damuwarta da ƙuncin zuciyarta a cikin wannan baituka da ta bayyana. Ma'ana a ciki take cewa: akalta shuwaihati, ka cinye min ‘yar akuyata, wa faja'ta qalbi, ka dugunzuma zuciyata, ka yi min abu mai raɗaɗi wanda ya ƙona min rai. Wa anta lishatina waladun rabibu, alhali kai ɗin nan a wurin wannan akuyar tamu ɗa ne wanda yake abin reno, ita ta rene ka, da nononta ka sha ka girma, a gabanta ka girma. Guzaita bidarriha, an ciyar da kai da nononta, wa rabaita fina, ka taso a gidanmu kaman a cikinmu kaman ɗan gida. Wa man anbaka, wa ya baka labari, anna abaka dhi'bu, cewa babanka kyarkeci ne? Wa ya baka labari cewa babanka kyarkeci ne, har ka san cewa ga ɗabi'ar iyayenka, har ka gaji abin da suke yi na cinye dabbobi?
Ni na ga ka taso a cikinmu kuma baka ga muna cutar da kowa ba, amma kuma wa ya sanar da kai cewa iyayenka ga su su kyarkeci ne kuma ga abin da suke yi har kai ma kake yi? Allah ya sa mun fahimta. Sai ta ce amma idza kana tiba'u su'in, idan fa wato ɗabi'a ta kasance ɗabi'a ce mummuna dama tattare da mutum, fala adabun yufidu, wani ladabi da za ka yi wa mutum da shiryarwa, ka nuna masa hanya, ko kuma kai ka mu'amalance shi da kyautatawa da ladabi, to nan ba zai masa amfani ba, saboda yana da datti a tare da shi a zuciyarsa. Wala halibu, nono da ka bashi ba zai yi amfani ba. Ma'ana ka ciyar da mutum, ka shayar da shi, amma in ya samu dama zai zalunce ka, zai cutar da kai. Me yasa? Saboda yana karkatawa zuwa ga ɗabi'arsa. Allah ya sa mun gane. Da wannan abin take ƙoƙarin gwada mana wannan hikayar shine, ku dai ga alkhairin da aka yi wa kyarkecin nan, ya taso a cikinsu ya yi komai, amma daga ƙarshe ga abin da ya musu. Saboda haka ne ya yi abin da ya gada a wurin iyayensa, ya yi abin da ya dace da shi ne ɗabi'ar wato gidansu. An ce kowane tsuntsu dama kukan gidansu yake, to duk su dama gidansu shine su kama su kashe su murƙushe su cinye. Saboda haka abin lura a nan shine, kar kai mamaki idan ka yi wa mutum alkhairi da dukkan kyautatawa ya zo ya mu'amalance ka da akasin haka. Akwai mutanen da su ɗabi'arsu ba ta da kyau, kuma ta yiwu sun gaji wannan abin ne ko kuma sun ara sun yafa. Allah ya sa mun gane. Da haka duk abin da za ka yi tsakaninka da mutane ka yi ƙoƙari ka yi saboda Allah, hatta idan sun yi maka wani abu wanda bai dace ba ya zama za ka iya haƙuri kuma ba za ka yi mamaki ba, dama don Allah ka yi. Na farko kenan. Na biyu, idan za ka yi wata mu'amala ko wata harka wadda take misali ta shafi rayuwarka kai tsaye, misali abin da ya shafi kusaci ko hidimar dukiya ko hidima akan wani sirri na rayuwarka, ya kamata ka san waye a tare da kai. Masu hikimar mazance suna cewa ko a masallaci a cikin sahu ya kamata ka duba ka san hagu da dama waye a kusa da kai, balle kuma a rayuwa ta yau da kullum. Don haka wa za ka yi shawara da shi, wa za ka gaya wa sirrinka, wa za ka ɗora a kan dukiyarka, waye za ka yi sirkwantaka da shi ka aura a gidansa ko ka aurar da ‘yarka a gidansa. To ya kamata duka ka san waye ya dace ka yi wannan da shi. Shi yasa ake bincike don a gane tsatso, domin kowa ya sani cewa tsatso, mutum yana gadan wasu halaye da wasu ɗabi'u daga wurin iyayensa. To yaya yanzu idan ka je ka auro ko kuma ka aurar, ka haɗa zuri'a da waɗanda su danginsu ɓarayi ne misali, ko kuma ‘yan giya ne, ko kuma wani abu mai kama da haka, wani abu mummuna. To Allah ya kiyaye mu. Don haka bincike a cikin dukkan harkoki da za mu yi yana da kyau don kada mu zo mu yi abu mai nadama. Domin me? Duk yanda kake ganin ka mu'amalanci mutum da gaskiya da kyautatawa, duk yanda kake ganin kun tsaya kun yi magana kuma ka nuna wa mutum hanya mai kyau, to idan ya samu dama, matuƙar cewa akwai wannan mummunar ɗabi'ar a tare da shi, wala Allah ya ara ya yafa ko kuma ya gada iyaye da kakanni, to kar kai mamaki, wallahi wata rana sai ya zo ya maka cutarwar da wallahi za ka daɗe kana mamaki. Da yawa wasu sun taimaki mutane, amma me da suka samu dama suka kashe su suka mallake dukiyarsu. Mun gane? Wasu sun ɗora wasu akan dukiya sun taimake su sun yi arziki, amma daga ƙarshe sun zo sun raba su da rayuwarsu don su mallake wannan dukiyar. An samu irin wannan da yawa. Allah ya rufa mana asiri.